A ranar 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 da misalin ƙarfe 11:30 na safe, rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi da kuke gani mai suna Bishir Abdullahi, wanda yake da kimanin shekaru 37 da haihuwa a duniya, wanda yake zaune a Helele Quarters, anguwar Helele da ke jihar Sokoto. Bisa zargin shi, ko in ce samun shi da hannu a cikin aikata laifin wato satan kuɗi a asusun bankuna na wasu mutane, a inda ya shahara a zuwa gurin cire kuɗi, wato ATM machine na bankuna. In ya samu mutane sun zo za su cira, sai ya shiga burtu kamar zai taimaka musu, ya amfani da wannan dama don ya canza musu ainihin katin su da wani wanda yake ba nasu ba ne. Daga bisani kuma ya je ya dinga zaren musu kuɗi daga cikin wannan asusun ajiyan kuɗi nasu na banki. A yayin gudanar da bincike, mun samu wannan da kuke gani da ake zargi da kimanin katin banki, wato ATM, guda 14 a hannun shi. Kuma har ila yau, yayin gudanar da bincike, bincike ya bayyana cewa a ranar 25 ga watan Nuwamba da misalin ƙarfe 11:30 na safe, kafin a dubun shi ta cika, ya canza wa wata baiwar Allah mai suna Binta Yunusa a wannan kati na ciran kuɗi nata, inda ya je daga bisani ya cire mata kuɗi kimanin naira 75,000 daga asusun bankinta. Har ila yau, a wata rana daban kuma lokaci daban, ya canza ma wani mai suna Fatahu Makiyu shi ma har ila yau katin zarar kuɗin shi, inda ya cire mishi kuɗi kimanin naira 49,000 daga asusun bankin shi. A ranar 2 ga watan Satumba da ya gabata, wanda ake zargi ya canza ma wani mai suna Sa'idu Abdullahi katin shi, inda ya zaren mai kuɗi maƙudai kimanin naira 680,000 daga asusun ajiyar shi. Sannan har ila yau, a wani rana daban, wani lokaci daban, ya je bankin Zenith Bank da ke a nan cikin garin Katsina, inda ya canza ma wata mai suna Amina Suleiman da nata katin na zaren kuɗi, ita ma ya cire mata kuɗi kimanin naira 172,000. A wani rana kuma, wani lokaci daban, har ila yau a wannan banki, ya canza ma wani mai suna Babangida Adamu da nashi katin na zaren kuɗi, inda ya zaren mashi kuɗi kimanin naira 900,000 daga asusun ajiyar kuɗin shi. Sannan a wata rana da wani lokaci daban, a bankin First Bank ya canza ma wani mai suna Zubairu Labaran da a katin nan nashi, inda shi ma ya zaren mashi kuɗi kimanin naira 198,000. A yayin gudanar da bincike, gaba ɗaya abin da wanda ake zargi ya cira daga cikin wannan asusun bankunan a wanda suka faɗa komar shi ya tashi jimillan kuɗi naira miliyan 2,705,000, 705,000 har ila yau. Amma bari mu ji daga bakin shi. Malam, ya sunanka?
Bashir Abdullahi.
Bashir Abdullahi, shekarun ka nawa da haihuwa?
37.
37. Ina kake da zama?
Sokoto.
Sokoto.
Yes.
Sokoto a ina?
Helele Quarters.
Helele. Ɗan ɗaga muryarka saboda.
Helele Quarters.
To, ga ka a hannun hukumar 'yan sanda reshen jihar Katsina. Ko za ka iya gaya wa masu kallon mu da sauraron mu me ya faru?
Eh.
To, muna sauraron ka.
Eh, abin da ya faru, zan iya tuna wata rana on Monday. A ranar ƙarfe 11:30 na rana, na safe. So na je wani First Bank da ke nan wurin Katsira. So sai na tarar da mutane za su cire kuɗi a gurin. So ko da na je gurin, ATM ɗin duka rufe suke. So sai na je wurin ATM ɗaya, sai na yi tsaye, sai na nuna just like kamar ATM ɗin yana biya. Sai nake ce wani, ai yana biya. Sai ce, to ta yaya za a yi mashin yana biya? Sai ce, to ai za ka iya using cardless ka cire kuɗi. Sai ke ce man, to ya ake yin cardless ne? Na ce to ba damuwa, ya zo in nuna mashi. To da ya zo wurin, already dama sun riga sun rufe bakin shiga ATM. So daga nan sai na ce masa ya aza katin a nan gun bakin, sai ya danna keypad na right side, zai ba shi PDT cash out. So idan ya ba shi PDT cash out, sai ya sa PIN number. So yana sa PIN number ni gani, sai ni yi ƙoƙarin ja ne to the another ATM. So before mu kai can, dama already ATM ɗin shi na hannuna, na canza shi, na ba shi wani ATM. So bayan nan kuma already shi wannan mutum yana tare da wata mata. Sai na ce to bari mu ƙara trying ɗin ɗayan ATM ɗin mu gani. Maybe kila wannan network ne a babu, tunda babu card ne. Sai muka kuma trying ɗin ɗayan ATM ɗin.
Na wancan matan kenan?
Na wancan matar, barin duka tare suke.
Eh, saboda ka samu ka riƙe biyu kenan.
Riƙe biyu. So da mun yi trying, The same procedure kuma daga nan sai shi ma na samu ne swapping wannan katin. So bayan na yi swapping wannan katin, na ɗaga, na je na cire 49,000, ɗayan shi ke da 76,000. So bayan 40 minutes again sai na koma dawowa a gurin. To na dawo wurin ina ƙoƙarin in canza wani kati, sai aka kama ni.
To, a zuwanka shine wannan karo na nawa zuwanka wannan? A ina da ina kake wannan aiki, wannan sana'a taka?
A Sokoto.
Da Sokoto da nan Katsina. Zuwanka nan Katsina shine Na biyu.
Shine na biyu. Yes, sir.
Wancan karan kuma nawa ka cira?
Eh, 680,000.
Da 80. Kana da bayanin wayanda suka zo duka suke nuna cewa ka yi musu wannan?
Eh, to gaskiya, hakikanin gaskiya, duka abubuwan da na sani waɗanda sannan aikata da abubuwan da aka kawo abu guda uku ne zuwa huɗu. Na ɗaya akwai 49,000, akwai 76,000. Secondly, na san da akwai 198,000. Thirdly, na san akwai 680,000. So bayan su duk wani kawo wanda ya kawo complaint.